Sannan hita sai in kasa aje mai adda. Eh?
Kuma ya hito ya kirari ya ce kai gashi ya hito bai da adda wasa.
Gashi ya hito. Haka ya ce bai da adda wasa.
Kuma ya yi jiran ka zo ka bashi adda kuma ka yi zaman ka.
To wanga shi ka nuna ma ƙarya ta shige. Tun tashin harko ya ce sanda akwai godabe guda, ƙarya shige. Sanda Nura ya fara waƙa babu godabe guda ƙofar kula, godabe biyu na. Ƙarya ta shige. Wannan kenan.
Wannan shine a kusan to yanzu ni in zan tambaye ka.
Na'am.
Tunda shi na tambaye shi na ji ɓangare ne. Shin me ya kawo rabuwar kai tsakaninku da ɓangaren su Buhari? Don dai ba in ka ga hayaki na tashi, in ji Bahaushe ya ce ƙasan na akwai musamman wuta.
Babu shakka, ƙwarai da gaske.
Me ya haɗa ku da su Buhari?
To abin da ya haɗa ne da su, da su haƙƙin ƙungiyar da yake ciki gaba ɗaya.
Na'am.
Maganan nan ta da ya ma ta wasan stadium da an kai.
Na'am.
Lokacin ni ban tare da su.
Na'am.
Su ba su tare da ni. Su adda makiɗinsu Nura. Ni ban da na makiɗi. Nura Zayyano an makiɗi na. Kuma Zayyano bai taho ba. Kuma ba lalura ta ba bale a kira shi.
Wannan gaskiya.
Sun ka shirya wasan su, shi Salihu dan ƙwarai shi ya aza wasa stadium kamar wanda Buhari ya faɗi gaskiya na.
Na'am.
Salihu dan ƙwarai shi ya aza wasa.
Na'am.
To ni ban tare da su, ban cikin su, sai nin nemi ina son a sa ni cikin wannan wasan. Ni ne ma ni fa a sa ni. Saboda ni na ga ina iyawa. Ni duk dabarar da nika yi a sa ni an haƙi sa ni. Akwai wasan da an kai bakin kuda, akwai shaida wurin gama a wayana na. Basiru ciyaman ya ɗauki lasifika wasar da sun kai, ya ce wasar da za a yi jibi inda sarkin tauri da Usmanu za a yin ta ba su yin wasan nan. Basiru ciyaman ya faɗi. Ba tare nake da su ba fa. Ni ne ma na nika a sa ni saboda wurin jaruntaka na, kuma ina son in shiga. Sun ka yi tsaye sun ka ci lallai ba a sa ni ciki.
An ce an kira ka ya hiso 30 baka ɗaga waya ba.
Ai can nika Ai can nika so Ai can nika so in kai ka.
Yawwa to. To.
Ka fahimce ni? Sun ka kisa ni. Wai su abinda suka dubi, shi dan ƙwarai abokin yayana na. Suna dubin wai wasa an shirya tana don ni. Ka gane abin nufi ko?
Haka.
In tahi don in kare ƙarhe a ce ni na ɗaya.
Na'am.
Kuma wallahi babu waga babu alamata. Da sun ka to sun ka hidda wannan magana, ni ce to na yadda duk addunan da ɗan ƙwarai ya kawo ka in wasa da su a so wasu a kawo min. Ni dai abin da nika ra'ayi a bari in shiga wannan wasa.
To.
Abin ya kai ya kawo, sarkin Gobir na Kalgo, Allah shi kara mai lahiya.
Amin ya
Magana ta isa gare shi. Ya kira ni nan garkar sarki da niya da Mamman dan Ige, Allah shiga fata mai, shugaban ƙungiyar su.
Amin ya Rabbi.
Da shi Basiru ciyaman shi na nan raye. Da Alhaji Sule shi na nan raye.
Na'am.
An hakira mu nan garkar sarki, ya ce ya ji abin da ka faruwa game da wasan da za a yi stadium. Ya ce don Allah ku yi hankuri ku yi wasa ga ɗana. Sun ka ce ma sarkin Gobir wallahi ba mu yin wasan da shi, mu ba mu da ra'ayi da shi, ba mu wasa da shi.
Na'am.
Kuma in shi ka wasa ya tashin shi, mu kan ba mu yi da shi.
To.
Sarkin Gobir yana raye, wanda ya mutu aka wa ƙarya.
Kwarai da gaske.
Shi na raye. Su yayyaye da su wallahi sun kace ba su yi. Nace baba, ya ce in. Nace wasar tauri bari su ce su yi wasar tauri. Ni kuma tauri gado ne, ni ba shige ne ni ba. Nace mai na rance da Allah duk wanda ya ta hilin nan bai kare ƙarfi. Ya ce to shikenan. Shi sarkin Gobir ya ƙida kuɗi ₦10,000 lokacin nan ya bani, ya ce don Allah ka yi hankuri. Ni dawo gida, Abubakar ƙane hina nan, Mustapha ƙane shina nan raye. Ni kira shi lokacin ina da wata mota joka fara.
Na'am.
Da ni kira shi ya taho, na ce mai kaji kaji halin da ake ciki game da wasa. Na ce ga hacin sun hita hili. Don haka ina son ka taho mu ta hilin tauri, son nika yin kulle hilin nan. Mun ka tahi cikin mota ta, mun ka tahi nan cikin hilin nan stadium. Ba mu isa can cike ba, baki baki mun ka tsaya. Ni yi duk abin da nika yi. Akwai wanda aka ce ma gwamnan daji. Ya gane ni tare da ƙani. Kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da sun kai wasa wani wannan hilin.
Na'am.
Ya gane mu wurin nan. Sannan mun gaisa da shi lahiya lau.
Na'am.
Ni yi kullun da nika hili mun ka dawo. Akwai Anas daidai yana nan, yaro nana.
Na'am.
Da mun ka dawo shi ma ni koma bashi wata laya. Ni ce ga ta nan mai zare ba ko ɗinke ta ba. Ni ce kai hilin nan shi yasuwa. Ya kai ta hilin nan yasuwa, duk wanda ya kalli wasan nan ya ga ana tadda abin nan ana kan baɗawa adda abin ga. A matsayin su na jahilai waɗanda ba su da ilimi akan harkar tauri.
Na'am.
Ka gane ko? Ana tallata cikin hili.
Tun daga nan ya kamata a ce sun gane ko mina na.
An gane ko mina na. Ana tallata cikin hili ana faɗin wa'adda abin ga. To ka ji wa da lalurar stadium ta kasance, ni nin nemi a sani ba tare da su nake ba, abokan gaba na na. Ni nin nemi in shiga cikin su.
Kuma da gaske dai Da gaske kai ka kulle hilin nan.
Ni ne kulle hilin nan, kowa ya sani.
To.
Kowa ya sani, saboda abin da zai baka mamaki.
Na'am.
Shi Buhari magana ta kawo min duk wani karhu da daga da a gidan sai da an ka bashi ya daura ta. Duk karhu da daga wallahi ko duka bai yi, da bakin kunkuru ne har ga nan dinai karhu na da daga yi. Jama'a, an yi haka ko ba a yi haka ba? Bai iya dukawa.
Saboda tsabar yawan karhuna da layu
ga jiki ne. Gidansu an bashi adda ta kai guda uku, duk wanda ya ja kacewa ta kai. Duk wanda ya ja kacewa ta kai, amma wallahi an ka ta hili ta ce ba yau ba saboda kullin da ni.
Ya faɗi ya ce duk wanda ya ɗauko ya ja sai ta sake miƙewa.
Ya sani sun yi gwadi tun gida. Lahiya lau. Kuma gwadin da sun kai gida adda ta kare shi ya ɗibai na zuwa hilin nan. Ka gane abin
ko? Lalle ya tabbatar da cewa shi da ya riƙa ta koma ya ce ba haka ya da ita ba.
Wannan kulli na.
To.
Kulli na kuma ni kulli kuma duniya ta san ni ne kulli hili. Ka ji yadda wasan stadium ta kasance. Su adda makaɗinsu, su adda 'yan taurinsu, ni nin nemi in shiga.
Me yasa an ka kira ka kake zuwa daga baya? Ni wannan kiran ni shi abin da ban fahimta ba. Me yasa kake zuwa? Don kuma wai kiran da suke ma ka zo in ka isa ka kare ne, ba wai ka zo kai kallo ba ne.
Masha Allah, madalla, masha Allah. To yanzu abin da ka so in gane.
Na'am.
Mutumin da ya nemi a sa shi ga lalura.
Na'am.
Kai he da kwana uku kana biya a saka ba a saka ba. Har shugaba wanda basarake na ya taho ya tara mu ya ce ga hina a to a yi lalura ga ku tahi da shi, kun ka ce ba ku yi.
Na'am.
Eh? Ya mutum zai ce ma wai an tai hilin taure an kira? Ka yadda da wannan magana. Ba magana kira ba ce, babu mahaluki guda da ya kiranta waya. Babu shi, wallahi ƙarya ta shige. Magana ya ce an tai stadium an bugo min waya cewa in taho hilin taure, wallahi ƙarya ta shige.
Da sun kira ka da zaka je?
Da gudu nika zuwa.
Kuma za ka gwada?
Ko sassauci ba magana gwadawa na ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ta wurin nan da addunan dan manya da ya ɗauka da na wanda ba shi ba da na, wallahi duk ina gama da su. Ina mai tabbata ma wannan. Wato abuna wanda shike komi da wuri ne.
Komi da wuri ne, gaskiya.
Komi da wuri ne, ina mai tabbata ma.
Haka ne.
Saboda da ni da shi wallahi ba gudana ba. Saboda duk mutum ya hika ilimin addini da na boko, wallahi ya hika komi duniya. Komi ya hika. Saboda yau ina mai tabbata ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, in kai hira da shi ka tambayi shi faɗa ma itace na haɗin magani guda 11. Bai faɗa masu. Ni an haka in bashi magani in gwada mai ice, ban gwada mai saboda bai da da'a.
na Gadon maganin gidansu kuma ai kaji ansar da yabban ya ce daga rubutu ne sai ice. To na ma mai tambayoyin waɗanne irin itace ne duk da dai bai ban ansa ba.
Bai iya baka ansa.
Nake cewa to ko sirri ne na
A'a, babu magana sirri, babu magana sirri.
Ba sirri Akwai 'yan taurin da ba su faɗin.
bai iya baka ansa. Yanzu misali maganin ƙarhe ana haɗa shi da ice 10.
Na'am.
Sai ni faɗa ma ice 9. Akwai wani abu ciki? Baka san gudan nan ba. Amma dai faɗa ma taran da ni kai ka san na san icce.
Ƙwarai da gaske.
Kuma na san maganin ƙarfe.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane ko? To haka abin shike. To sannan yanzu bari in faɗa ma wani abu. Kuma don Allah ina so baji yau muna jima'a jibi Lahadi.
Na'am.
Ka samu sabuwar ƙwarya ka tai daji.
To.
Harwaci wanga da aka sa maƙyastu. Harwaci wanga harwaci. Ka tai wuri ne da dawa ka sa mai. Kana harwaci a harwaci ƙarhe ƙarhe ko nau ko nau wani adda kile da kile bismillah ba dakon sama da ƙasa kaf. Kana sa mai kana kewayawa ka ɗibi don kulle uku ka sa ƙwarya ka to yan haɗa ma magani. Na rance da Allah kwana uku in ka ci shi maganin ƙarhe ya gama. Shi faɗa ma haka nan.
Kai yanzu ka kalubalance shi ga magani ka ba da.
Ai Alhaji.
Ko ba haka ba?
Ba haka ba ne. Ai bari in faɗa ma. Buhari ƙalubale ko wani iri.
Akwai dalilin da yasa nake wannan magana. Na yi hira da mai daji Hassan Karo.
Haka.
Shi ma ya ce ga maganin ƙarhe ya ba da kyauta ga mai su, ya faɗi ita, ya faɗi waɗannan abubuwa.
Masha Allah.
Kai ma yanzu ka faɗi.
Na faɗi ƙwarai da
Yanzu kamar ƙalubale ne hake ga Buhari in ya isa shi ma ya ba da maganin ƙarhe ya ce a haɗa kaza da kaza.
Masha Allah. Sannan in ya basuwa ina son shi ba da na kwana uku. Kuma kai muka son kai unwani shi.
Ni dinga?
Kai muka son kai unwani.
Ah to masha Allah.
Kuma in kai unwani shi kwana uku sai an gwada.
To.
A gwada shi baka na kwana uku.
Sarki mi zai faru?
Yanzu ni in wanga in ka kawo shi ko kuma har in baka ɗebo shi ina da yara ga sunan. Ina sa su ɗebo shi. In haɗa ma shi kwana uku kai unhwani da shi.
Ina buƙata.
Ka gane abin ni ko?
Saboda kaga akwai mutane da dama su Ahmad Makerar ke cewa in ba hira da manyan yan tauri don kada a jawo adda cikin kuskure ta taba
ni. To ina baka shi ka ci shi kuma ka gwada ƙarhe ka kace shi wanda haka so.
To. To shi bai da matsala sarki.
Shi a ba matsala
ko abin da zai sa tuwahi na su ta yagewa ba su ban sha.
Ai na ji ya ma ka jefa mai tambaya game da lalacewar tuwahi saboda bai san abin da aka ce ma taure ba. Yace ka tambayi cewa yan taure na cin tauri tuwahin suna kecewa suna lalacewa. Yace ma wai mutanen dore na.
Mutanen dore ne tabbas.
To jahilci na bai sani ba maganin icce da maganin duci su ka sa tuwahi su lalace. Maganin icce da maganin duci su ka sa tuwahin mutum su kece su lalace. Duk wanda an maciyin su in ka duba zaka isko shi haka nan. In baka mance ba yana nan raye bai mutu ba udulu na illela.
Na'am.
Maganin icce haka ci taguwa ba ta tsayi ga jiki ne yana nan raye. Eh?
To sai dai ya sa walki ko mi?
A'a duk an kasa lalacewa ta kai haka nan aka sata. Raba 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 raba. Eh? Saboda maganin icce ya huda udulu na illela.
To sarki, irin wannan ba a kare shi?
A ai ra'ayi na na mutum.
O shi ya hison ya ga kai ne haka nan kullum ya gida riga.
Ai shi wato iccen hika son ya mallaka kuma ya mallake shi.
Ya mallake shi.
Lokacin nan kuma ya saki gehen icce ya dawo gehen ƙarhe.
Haka ne.
So ka ji abin da Allah.
To sarki, bari mu dan dawo baya kaɗan.
Na'am.
Kan maganar da ka yi ta ana gyara ma mutum ƙarhe ya je ya wasa da shi, musamman shi Buhari. Har ka yi reference cewa a wanda ma ka gyara mai ƙarhen shi na raye.
Eh.
Ina kamar ya taho ma.
Eh, lallai Abdullahi na nan tare da mu.
Abdullahi, ka dawo daga nan, dan matsa mana mai gida. Abdullahi, bismillah. A jama'a, muna tare da Abdullahi wanda aka ce kamar shi ne ke gyara ƙarhon 'yan tauri. Ban sani ba shi Buharin ne kawai ko wani. Shin da gaske ana gyara ma ɗan tauri ƙarhe ya je ya yi wasa da shi don ya biya buƙata ta ya burge 'yan kallo?
Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To lallai
Gabatar da sunanka kuma da matsayinka don mutane su gane da wa muka magana.
Sunana Abdullahi Kigali.
Na'am.
To muna ayyuka daban-daban na 'yan wasa.
Na'am.
Mune musu yuƙaƙe.
Na'am.
Irin na rodu, wani bi mune musu na shashoba ta mota, wani mune musu na spray.
To.
Duk irin ƙarhen da kaka buƙata katsa shi za ka nuna mana yadda haka so sai mu yi ma yuƙaƙe.
Na'am.
In ka nemi mu yi ma wani abu gare shi sai mu yi ma. In ka nemi mu miƙa ma abinka yadda mun kai ma abinka sai mu miƙa ma abinka.
To tambaya ta a nan ita ce, Alhaji Abdullahi, da gaske kai ke gyara ma Buhari ƙarhuwa ya je ya karye da yadda ya ga dama cikin hilin tauri?
To Buhari ba ni ka kai ma ayyuka ba. Amma ga irin wasan da ya kai, to kaga ni ban iya fahimtar yadda al'amarin ka tahiya. Amma ana gyaran wasa.
Ana gyara mai ko ba a gyara mai, tsoron haɗin magana hake ko kuma a ƙyale ka ta ka?
Ana gyara.
Ana gyara mai ƙarhe.
Ana gyara ƙarhe.
Mi kuka wa ƙarhe?
To wannan kuma yadda naka wa ƙarhe, gaskiya akasari ba maƙeri duka iya yi ba.
Mina na kuka yi mai?
Ina iya bugu ne kuma a miƙa ma shi baka tare da ka san an buge shi ba. Yana hannunka kai ta ayyukan da haka in yuƙa ta kai ta ayyukan da kai har baɗi ba ta karewa, kuma sai in ka tankware ta karewa inda aka so ta kare.
Kuna nuna musu in za ka buga ka buga daidai kaza nan za ta karewa ko kuma yaya?
A wurin bugu ai ba sai an nuna ba tun da shi ƙarhi da. In ka buga ba daidai ba guntu ka tuba yi ba.
Ko? A'a. To ana cewa shi kamar yadda ya bayani yakan ma bugi ƙarhe ya yi guntu uku. Duk wannan siddabaru kuna kai ne ko kuma wani magani ne gare shi?
To gaskiya ba a cewa duka. Akwai masu magani. Akwai kuma wanda dole sai an yi musu dabara. Don abin da ka kawo haka nan wani bai cimma wani ba shi ka son dole sai ya ci mai lokaci guda.
Na'am.
Kaga dole sai an kama mai. Shi ya sanadiyar haka.
A'a. To yanzu shi sarkin taurin jihar Kebbi yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ta maganganun nan akan su hawa ga kura ta taso. Bisa tsakaninka da Allah, sarki ya tun kahin ya zama sarki ko har ya kai sarki, ya taɓa kai ma ƙarhe ka gyara mai da niyya ya shirye shi wasa?
To lallai sai dai in yi mai yuƙaƙe na angul. Wani bi irin rodin ga da aka sa ma rijiya. In ya samo shi sai ce yana so a yi mai yuƙaƙe da shi. Haka nan haka a zo su bisa kai ne shi taho da su na tsohon gari Nasarawa da can tsohon gari. Wallahi ban taɓa mai gyaran su ba.
Na'am.
Kuma addaran da ya fara wasa adda wallahi ban taɓa ganin adda ta in ba hili ba.
Sai dai hili.
Sai da hili. Ran da ya fara wasa adda ban taɓa ganin wasa adda ta maƙera ta ba.
Shin akwai ƙaddar da 'yan tauri ka wasa da ita, akwai wadda ba su yi da ita?
Kowace ana wasa da ita.
Kowace?
Babu wadda ba wasa.
So da yawa ina ganin 'yan tauri sai su riƙo wata daban, amma kuma sai su kare wata. Ita wadda sun ka riƙo in ka kalle ta da kallonta ka san cewa kamar original ce, ba irin wadda suka ajiyewa ƙasa ce suna yi da ita ba. Irin wannan ba ta karuwa ne shin ko mene ne?
Ba karuwa ba ta yi ba. Wani yana iya riƙo ta don saboda in wani ya tare shi ga hanya ya miƙa mai ita. Kaga wadda zai wasa da ita sai ya yi ta lahiya laushi. Idan wani yana buƙatar abin ga yana son ya takura mai sai ya miƙa mai ita. Kaga lahiya lau an kai ta.
Shi dai ya kare na waɗanda ya son karewa.
To da aka cewa misali wani ana cewa wasu 'yan taurin ba 'yan tauri ba ne, 'yan wasan darma ne, 'yan menene, 'yan menene. Kenan kuna da hannu kenan tsamo-tsamo wajen lalacewa harkar tauri, in dai kuka yi ma 'yan taurin nan abin da suka so su je gaban jama'a, maimakon su nuna al'adarsu ta gaskiya sai su mai da abin drama. Kana ganin kun taimaki tauri ku da kai musu waɗannan abubuwa, ko kuma ci baya kun ka kawo?
A mun taimaki tauri mana.
A'a.
To taurin ya zama sai da dukiya yanzu. Dole ana yi ne ko babu dukiya.
Baka gane tambaya ta ba.
To,
Ku da ka gyara musu ƙarhe, maimakon ku bashi yadda yake, sai ku yi masu dabarin da za su je ana ihu sun kare kamar da gaske. Amma ga zahiri ku kun ka gyara shi yadda za su jin saukin kare shi. Missa ba ku basu su sai su yi da maganin su na gaskiya, misa ba ku barin su, sai kuna ba su ƙwarin gwiwa su je su yi abin da su yi lalata cikin hili maimakon su yi wasa?
Alhamdulillah, kai ba wanda za a kai ma abinci gida ya ce bai ci.
Na'am.
Saboda ni wagga sana'a ta gadon ta ne.
Na'am.
Hikima ta wadda Allah ya hore min.
Na'am.
Aka kai min an ka ce ina iya ta, ce ina iya. Mun kai magana sai in biya ma buƙata ka ka lura ka sai ka sallame ka ta yakka.
To Alhaji Abdullahi, mun gode, Allah ya saka da alheri. Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado, inda muke tattaunawa tare da sarkin taurin jihar Kebbi, wato Alhaji Usmanu. To bayan hili akwai wani wanda ya ɗaga hannu yake son ya yi wata tambaya. Leli, miya tambaya ka?
Tambaya ta zuwa ga sarki.
Miya tambaya ka?
Aka yi stadium.
Eh.
Na'am.
Shin shirin da sarki ya yi ga 'yan wasan, shin waɗanda bai suna ya shirya ya kulle ko kuma gaba ɗaya hilina? Don na ga ni gaba ido na kai wannan wasa.
Na'am.
Eh.
Cikin waɗanda sun ka ta yi. Don ba nuna ya wasa ba, baka dina ya wasa na duma.
Na'am.
Akwai waɗanda aka tambaya, kamar misali zan kama Abu Sitta, da Ile da Yari. Bai ko cikin list.
Na'am. Kace Abu Sitta ya ce a kiɗa mai.
Eh.
Eh.
A kiɗa mai shi.
Ya kare ƙarhe?
Ya kare adda.
To.
Sannan akwai Abu Mutuwa.
Abu Mutuwa ya kare adda.
Shi ne so ya sani shi sarki waɗanda ya kulle waɗanda ya ka adawa da suna ko kuma gaba ɗaya.
Zababbun mutane ne ka kulle ko ka kulle ma kowa da kowa?
Masha Allah. A'a, babu zaɓi.
Eh.
Kullin hili an ka yi shi, duk wanda kaga ya kare adda hita wajen hili ya hita. Amma ba wuzin cikin hilin nan na kare ta ba wallahi. Kowane, don saboda ai na ga wasan. Ana ɗauka adda ana bugawa guda ga guda, an ka hita waje, an ka yi taro, an ka yi mata kal ta kare. Sannan akwai waɗanda sun ka ba da bayanin ma akwai addar da sarar wata an ka yi da wata sai ta yi hanya. Sai an haka ta.
Na'am.
Sannan shi Buhari ɗan manya lokacin nan. Ai da ya tai cikin hilin akwai wata adda da ya to cikin jiki ne. Lokacin da ya yunkura ya sheka cikin yan kallo don ya canza ta, sai dai an ka ce ya dawo, ya dawo, ba a yadda ba. Ya sani ai. Tana nan cikin Son yayi ya canza ta shi wa mutane su dabaru da sauransu.
Shi son yayi ya canza ta ya dan yi ma mutane su dabaru ya canza ta.
Sannan ya tashi da nan ya ta shi Buhari dan manya ya tashi da nan zuwa Danhwa wurin sarkin Gaddi Sani.
Eh. Na'am.
Sarkin Gaddi Sani mai gida nana.
Na'am.
Ya tashi ya te wuri ne ya ce akwai wasan da za a yi stadium.
Na'am.
Don haka wallahi laluran nan bai da iya kare addunan nan. Amma shina da addunan da ya gyara, ya za a yi a shirya mai duhu da zai na ya canza adda ba gane ba.
Na'am.
Ina nan gida sarkin Gaddi ya aiko hina kira na, Sani, an yi haka ko ba a yi haka ba? Ni tashi ni tayi wurin Sani sarkin Gaddi, ya yi min bayanin ga duk da sun kai da Buhari, ni ce mai ta batu ne ƙyale shi. Kaji kaji wa da wasa take, kuma kullin hili zan yi, ƙyale shi, duk abin da ya nema ka bashi haka bashi.
Na'am.
Amma duk ɗan taurin da ya kare ƙarhe wurin nan, to bayan hili na ya kare, ba cikin hilin nan ba.
Bayan hili ne.
Bayan hili
In dai cikin hili ne bai isa ya kare ba.
Bai karuwa. Wallahi ina faɗa ma akwai bawan Allah da ya zo nan ya same ni da za a wasa, ya ce sarki ka ce ka kulle hili ba a kare ƙarhe, ni ce ƙwarai.
Na'am.
Ya ce to Allah ya sauka, ya tabbata mi, ya ce wallahi hanwawa ɗari ba ɗaya yanki akan wasan nan. Na ce to Allah ya taimaka, amma ni dai na yi wannan alwashi.
Kuma ka cika alwashinka?
Wallahi alo na cika shi. Da an ka dawo kuma bai kare karhin gaba, ya dawo ya faɗa min, ya ce min wallahi wurin tankwara addan na hadda iska yi. Da kai ne ya faɗa min, ya ce hadda iska, bai taɓa jin addawa da ta zama mai kamar roba irin wannan ba. Ka gane abin nufi ko?
Na fahimce ka.
To da magani na lallai babu shakka. Shi Buhari dan manya da shi kai ma magana. Gidansu da an ka bashi waɗanda ga ikanin faɗa ma sun gwada adduna sun kare su lahiya lau. Sannan mu abin da mun ka ɗauka taurin daga da karhu ba taurina ba. Don bai shiga jiki ba.
Bai shiga jiki ba.
Bai shiga jiki ba. Sun kare ta lahiya lau, amma fa da an ka ta hili wallahi ta buwaya.
Ya faɗi tabbas duk wanda ya riƙa ya abin nan sai ta sake miƙewa.
Ya faɗa ma da baki ne bai kare ba. Yawa, to Alhaji wanda ya fi kowane ɗan tauri cikin jihar Kebbi kawai ga.
To shi abin da ma yakan nuna wa sarki cewa wannan ma abin ba kai ka yi shi ba, dan kware ne ya yi ma addu'an nan waɗannan abubuwa.
Ya faɗi wa ya ce kuwa. A ƙarya shi ke. Dan kware ba dan tauri.